To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ake zargin ƙasar ta Faransa da kuma irin yadda aka kama wasu 'yan ta'adda, inda ake zargin cewa ashe ƙasar Faransa ce ta turo su domin su zo su tarwatsa filin jirgin saman ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ke birnin Niamey. Sakamakon wannan filin jirgin saman yana kusa da sansanin soji inda ƙasar Nijar take ajiyar tarin makamanta, wanda kaf Nijar babu inda ake ajiyar tarin makamai sama da wannan sansanin sojan da ke kusa da filin jirgin saman Hamani Diori da ke a Niamey a cikin ƙasar ta Nijar. Za ku ji irin yadda hukumomin ƙasar ta Nijar da kuma ministan tsaron ƙasar Nijar Salifu Modi suka dai tabbatar da cewa tabbas wannan hari da aka kawo musu kai tsaye ne daga can ƙasar ta Faransa domin tarwatsa ƙasar. Sannan kuma za ku ji irin nasarori da sojojin suka taka. Sannan babban abin farin cikin ma, fararen hula su ma sun taka gagarumin muhimmiyar rawa gurin cafke 'yan ta'addan, duk da 'yan ta'addan sun zo da tarin muggan makamai wanda da sun samu nasara akan Nijar da a yanzu wani labari ake. To kuma cikin hukuncin Ubangiji ba su samu nasara ba, kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin. Za ku ji irin nasarori da kuma 'yan ta'adda masu tarin yawa da aka kashe, da kuma 'yan ta'adda masu tarin yawa da sojojin suka samu nasarar kamawa, da kuma tarin muggan makamai da aka kama a hannun 'yan ta'addan, wanda makaman tabbas masu sauraro sai ya gagarumin matuƙar baku mamaki irin tarin makaman da 'yan ta'addan suka shigo da shi domin ganin sun samu nasara a cikin ƙasar Nijar. To amma kuma ta Allah ba ta su ba. Yasa dai masu sauraro, don Allah bayan kun kalla wannan bidiyo, muna so da ku sharing na wannan rahoto domin 'yan uwa da al'umma su ji, musamman ma makiya da kuma masoya su ji, inda masoya muke so su yi farin ciki, su kuma makiya a nuna musu cewa ta Allah ba tasu ba, irin namijin ƙoƙari da fararen hula da jami'an tsaron sojojin Nijar ɗin suka taka. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun waɗannan rahotanni da kuma 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su akan irin nasarorin da zakwakuran sojojin Nijar ɗin suka samu. Idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Sanarwa daga ofishin ministan tsaron ƙasa. Ofishin yake sanar da al'ummar Nijar da ma duniya baki ɗaya cewa a ranar yau ɗin nan Alhamis da safe 18 ga wannan wata na Yuni da muke ciki na shekara ta 2026, a wajejen ƙarfe 6 na sahe, waɗansu 'yan bindiga daɗi sojojin haya na ƙasar Faransa da Emmanuel Macron ya turo domin kawo ta da zamani tsaye da hargitsi a nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar, sun yi ƙoƙarin kutsawa a cikin waɗansu motoci na taksi da kuma faba-faba domin kan hari a hilin jirgi na nan babban birnin Yamai na Diori Hamani. Kasancewar jami'an tsaron ƙasar mu Nijar tsaye suke ba dare ba rana ba su kwana, suna sa ido akan duk abin da zai je ya zo domin tabbatar da cikakken tsaro da kuma zaman lafiyar ƙasa. To nan take suka ɗauki matakai domin daƙile wannan hari ga baki ɗayansa, inda suka hana waɗannan 'yan ta'adda kutsawa a cikin hilin jirgin. A sakamakon wannan kwashi ba daɗin da aka yi a tsakankanin su, daga ɓangaren mutanenmu an samu mutum 13 waɗanda suka rasa rayukansu, daga cikinsu guda 11 jami'an tsaro ne, guda biyu kuma horar hula ne. Sannan an samu waɗanda suka ji raunuka su guda huɗu. Daga ɓangaren 'yan ta'adda kuma an kashe 'yan ta'adda 'yan bindiga daɗi guda 22, an kuma kama mutane da dama waɗanda da haɗin bakinsu ne aka kai wannan hari. Sannan an kama makamai na yaƙi na su waɗannan 'yan ta'addan da dama. Daga cikinsu akwai babban bindigan nan mai suna M80 guda uku, akwai bindiga RPG set guda biyu, akwai AK set guda 11, da kuma garnati guda 80, da kartusai kala-kala, sannan kuma da sharjar wanda aka tsatsaga ma kartusai na AK set su kuma guda 44. Sannan an kama jerin jigidar kartusai guda uku na babban bindigan nan ta M80. Sannan an kama waɗansu kartusai da dama su ma kala-kala, da waɗansu sharjar guda 13, da portatif guda bakwai, da kuma wayoyi waɗanda suke sadarwa da su domin kan hare-hare su kuma guda 11, da sauran kayayyaki dai barkatai waɗanda suka zo da su. An kama mota guda biyu na taksi da kuma faba guda waɗanda da su ne aka yi wannan aika-aikan. Kasancewar jami'an tsaron ƙasar namu sun samu sun daƙile wannan harin da aka so a kai, Bugu da ƙari, sun ci gaba da sintiri domin zaƙulo dukkanin wanda yake da hannu a cikin wannan hari. Ana ci gaba da bincike domin kama duk wanda hannunsa, wato duk wanda aka haɗa baki da shi, ko kuma ya ba da shawara, ko ya sa kuɗi, ko wata fasaha. To duk wanda ya san yana ciki a ƙarƙashin wannan bincike, idan Allah ya so ya yarda, za a zaƙulo shi kuma a kama shi. Wannan dai yana ƙara tabbatar ma duniya cewa filin jirgi na Diori Hamani yana cikin cikakken tsaro na jami'an tsaron ƙasarmu da kuma wato ƙasarmu ma kasakan baki ɗaya. Akan haka, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, jagoran rundunonin jami'an tsaro na ƙasa, da shi da ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa, suke kan gaisuwa ta ta'aziyya zuwa ga ilahirin iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Sannan suna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya koro sauƙi ga dukkanin waɗanda suka ji rauni. Bugu da ƙari, suna kai gaisuwa da jinjina ga jami'an tsaron ƙasar mu Nijar waɗanda suka nuna jajircewa da bajinta da ƙwazo da ƙoƙari wajen wato daƙile dukkanin wani tashina-tashina da kuma wasu ɗan hare-hare na ta'addanci da ke son kawo ta da zamana tsaye cikin ƙasar mu. Da haka suka ce suna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa gwiwarsu, ya ƙara ba su nasara akan nasara a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. A ƙarshe, ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasa ya ce yana kan gaisuwa ta musamman da kuma godiya zuwa ga al'ummar Nijar waɗanda ba su yi ƙasa a gwiwa ba, a kowane lokaci sukan ba da goyon bayan su ga jami'an tsaron ƙasa domin a san abin da yake je ya zo ta hanyar ba da labarai da sauran gudunmuwa, saboda a tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali ko ina a duk faɗin ƙasar nan kakan baki ɗaya, ta hanyar kama dukkanin waɗanda ake haɗa baki da su a cuta ma ƙasar nan tamu, da kuma zaƙulo duk inda wani ɗan ta'adda yake ko ɓata gari, saboda a daƙile shi domin zaman lafiyar ƙasar nan tamu ta Nijar.
To masu sauraro, kamar yadda kuka saurara kenan, sanarwa kai tsaye daga gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kun dai ji irin yadda suka fitar da sanarwar da kuma irin zarge-zarge da ake ci gaba da yi wa ƙasar ta Faransa, inda aka bayyana kan cewa tabbas suna da hannu dumu-dumu gurin kai wannan mummunar farmaki zuwa filin jirgin saman Hamani Diori da ke cikin ƙasar ta da ke Niamey a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin Nijar ta jima tana zargin Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, da gudanar mata da ta'addanci, wanda har yanzu shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ƙi ya kau da kansa akan abubuwan da ke wakana a cikin ƙasar ta Nijar. To wai shin me yasa har yanzu Faransa ta ƙi ƙyale ƙasar ta Nijar? Faransa ta ƙyale ƙasar Nijar ne saboda Nijar ita ce kusan ƙashin bayan ci gaban ƙasar ta Faransa. Domin matuƙar idan ƙasar Faransa ta rasa Nijar gaba ɗaya na har abada, to fa tabbas ƙasar Faransa tana cikin wani gagarumin tashin hankali. Tabbas tattalin arzikin ƙasar ta Faransa dole ne zai yi ƙasa sosai fiye da yadda masu sauraro kuke tunani. Shi yasa kuwa ƙasar ta Faransa har yanzu ta nuna kan cewa tana nan akan bakanta, dole dole sai ta ga ta samu nasarar kauda gwamnatin CNSP, saboda gwamnatin CNSP sun ƙi su haɗa kai da ƙasar ta Faransa, sun nuna kwata-kwata ba sa ƙaunar ci gaban ƙasar ta Faransa. Shine fa kaɗai laifin sojawan ƙasar Nijar. Laifin sojawan ƙasar Nijar a halin da ake ciki a yanzu shine sun ƙi haɗa kai da Turawan Yamma domin a cutar da ƙasar Nijar. Wannan kawai su ne laifinsu. Kun ga kenan dole za su ci gaba da fuskantar hare-hare kai tsaye daga maƙiyansu, musamman ma ƙasar ta Faransa. To amma wai me yasa ake yawan kai hare-hare zuwa filin saukan jirgin sama na Hamani Diori? Ku biyo mu, bari mu ɗan gaya muku kaɗan daga cikin dalilan da yasa kuka ga ake so a ga an tarwatsa wannan filin jirgin saman. Ba wai ana kai hari bane saboda tashin jiragen sama a wannan guri, a'a, ana kai hari ne saboda irin tarin makamai da kuma abubuwa da dama da gwamnatin Nijar ɗin ta tanadar a cikin wannan guraren. Wannan sun san cewa tabbas in suka samu nasarar tarwatsa wannan gurin, to kusan sun karya lagon ƙasar ta Nijar ne sosai. Filin jirgin saman Niamey yana ɗaya daga cikin muhimman wuraren soji a Nijar. Yana ɗauke ne da rundunar yaƙi da ta'addanci ta G5 Sahel. Wato rundunar yaƙi ta G5 Sahel yana nan a cikin wannan filin jirgin saman. Sannan kuma dakarun Rasha da kuma rundunar jirage yaƙi marasa matuƙi, wato drone, su ma duk a nan filin jirgin saman a wannan sansanin sojojin ake jibge da su. Haka kuma ana adana wasu ma'adanai na uranium da Nijar ke shirin sayarwa a wannan filin jirgin. Wato yawancin ma'adanan uranium da ƙasar Nijar take tasowa suna nan suna tare ne a cikin wannan filin jirgin. Sannan ba ku manta ba, tarin uranium ɗin da ƙasar ta Nijar ta samu nasarar ƙwatowa daga hannun kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa, su ma fa duk suna nan suna jibge ne a cikin wannan filin jirgin sama. Kun ga kenan dole 'Yan ta'adda za su ringa kai munanan hare-hare wannan gurin. Haka kuma ana adana wasu tarin muggan makamai a cikin wannan gurin, inda akwai tarin muggan makamai da ƙasar Nijar ɗin take samu nasarar siyowa daga sauran ƙasashe. Yawancinsu ana jibge ne da su a wannan gurin. To shi yasa kuka ga babban burin ƙasar Faransa da kuma 'yan ta'addan da ake turowa, in suka samu suka karya lagon wannan sansanin sojin, sun san cewa eh, tabbas sun samu dama. To amma kuma ta Allah ba ta su ba, saboda Allah ya riga da ya duba zuciyar sojojin Nijar. Sun zo ne domin gyara ƙasa, ba wai sun zo bane domin azurta kansu. Sun zo ne domin tabbatar da ingancin tsaro da kuma saka 'yan ƙasa su ji daɗi. Shi yasa kuka ga Allah ke ci gaba da bawa sojojin Nijar ɗin nasara. Sai kuma halin da ake ciki fa a daren ranar Alhamis ɗin, wato a jiya kenan, a daren ranar Alhamis 18 ɗin, ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta JNIM mai alaƙa da ƙungiyar ta Alƙa'ida suka fitar da sanarwa akan cewa su ne dai suka kai waɗannan munanan har-hare filin sauka da tashin jiragen sama na Hamani Diori da ke a Niamey a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar ta bayyana kan cewa su ne dai suka ɗauki nauyin wannan mummunan harin. An samu kwanciyar hankali zuwa tsakiyar safiyar, sannan jami'an tsaro suka fara farautar sauran maharan da suka tsere. Wani mazaunin yankin kusa da filin jirgin saman wadda ake kira da suna Lawali Tsalha ya shaidawa manema labarai cewa mun gama sallar asuba da misalin ƙarfe 5:50 na safe. Bayan ɗan lokaci sai muka ji wata ƙara mai ƙarfi kamar wani abu ya fashe. Ashe 'yan ta'adda ne suka kai hari. Wato a taƙaice 'yan ta'addan sun kai hari ne fa a daidai lokacin da al'ummar Nijar sai gudanar da sallar asubahi, shine 'yan ta'addan suka farmake su. Ya ƙara da cewa daga baya ne suka fahimci cewa hari ne aka kaiwa. Hukumomi sun, kamar yadda kuka ji, hukumomin Nijar sun bayyana sun kashe mahara 22 tare kuma da ƙwato wasu muggan makamai a hannunsu, rokar RPG guda bakwai, bindigogin akaka AK-47 da abubuwan fashewa da kuma gurneti wanda yawansu ya kai kusan 80, wato gurneti bama-bamai kenan. Kun ga kenan tabbas masu sauraro, 'yan ta'addan nan ba ƙaramin mugun shiri suka yi wa ƙasar ta Nijar ba, ba ƙaramin mugun shiri suka yi wannan sansanin sojojin ba. Ba don Allah ya taimaka sojojin Nijar zakwakwarai ba ne, kuma sannan suna da haɗin gwiwa tare da fararen hula ba, da kuma Allah ya taimake su, wallahi masu sauraro, da abin ya yi muni sosai. Shi yasa masu sauraro muke so ku ci gaba da taya sojojin Nijar da addu'a, domin fa tabbas har yanzu makiya suna nan suna ci gaba ne da bin Nijar da bita da kulli. Kuma kun san cewa zai yi wuya makiyan nan su ƙyale Nijar, matuƙar idan ba gwamnatin Nijar bane suka amince suka haɗa kai da makiya ƙasar. Su kuma sojojin Nijar sun bayyana kan cewa ba za su taɓa da kai da makiya ba. To kuma kenan masu sauraro, tunda suka ce ba za su haɗa kai da makiya ba, dole za su ci gaba da fuskantar har-hare da kuma barazana kai tsaye daga makiya. Shi yasa ku masu sauraro, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku da 'yan Afirka, ya zama muku dole ku ci gaba da taya gwamnatin Nijar da addu'a, domin tabbas suna fuskantar matsaloli da dama. Sannan kuma haka zalika dai, babban abin farin cikin shine irin yadda fararen hula suka taimaka wa jami'an tsaron Nijar gurin cafkewa da kuma kama 'yan ta'addan. Rahotanni sun nuna cewa wasu mazauna yankin sun shiga aikin neman maharan tare da jami'an tsaro. Kamar yadda wani mazaunin yankin ya ce, mahara sun gauraya da jama'a, don haka gano su ba abu ne mai sauƙi ba. Wasu fararen hula sun ɗauki adduna da sanduna domin kare kansu, saboda irin yadda maharan suka saje da fararen hula sakamakon irin barin wuta, da kuma sun tabbatar da cewa ba za su yi nasara ba. Hakan ne yasa suka saje da fararen hula, inda su kuma nan take fararen hula suka ɗauki adduna da sanduna domin kare kansu tare kuma da taimaka jami'an tsaron. Wanda taimakon da fararen hulan suka bayar, hakan ya ƙara wa sojojin ƙaimi gurin ci gaba da zaƙulo 'yan ta'addan da suke cikin al'umma. To sai dai shaidu sun ce jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin hana fararen hula shiga wannan aiki saboda dalilan tsaro, duba da irin yadda su fararen hula ba su da bindigogi, su kuma 'yan ta'adda akwai muggan makamai a hannunsu. Wanda daga ƙarshe dai, bayan da fararen hula suka taimaka, inda daga ƙarshe dai jami'an tsaron sojojin Nijar ɗin suka yi yunƙurin hana fararen hulan ci gaba da taimaka musu saboda kar a cutar da fararen hulan, duba da irin yadda 'yan ta'addan suna ɗauke da muggan makamai. Filin jirgin sama na Diori Hamani yana daga cikin wuraren tsaro mafi muhimmanci a cikin ƙasar Nijar, saboda yana aiki ne a matsayin filin jirgin fararen hula sannan kuma sansanin sojoji. Har ila yau yana ɗauke da wasu cibiyoyin ƙungiyar ƙasashen Sahel, wato AES, wadda ta haɗa Nijar, Mali, Burkina Faso. A makonnin baya gwamnatin Nijar ta rushe wasu unguwanni da ke kusa da filin jirgin saboda abin da ta kira barazanar ta'addanci. Haka kuma an ƙara tsawon katangar filin jirgin, sannan kuma aka girke kyamarorin tsaro Aƙalla sun kai kusan guda 350 saboda ƙara tabbatar da wadataccen tsaro a gurin yankin. Hukumar Tarayyar Afirka ta yi tir da Allah wadai da harin, tare da yabawa dakarun Nijar saboda nasarar da suka samu wajen daƙile harin da kuma kare filin jirgin saman akan wannan mummunar harin da 'yan tada ƙayan bayan nan marasa kishin ƙasa, waɗanda burinsu su ga sun durƙusar da ƙasar ta Nijar. Kuma insha Allahu ta Allah ba tasu ba, domin Allah yana tare da gwamnatin CNSP, kuma daɗinta fararen hula da kuma ɗaukacin al'ummar Nijar su ma suna tare da gwamnatin CNSP. Kun ga kenan masu sauraro, sai a ci gaba da ƙara taya gwamnatin CNSP da addu'a, domin fa tabbas maƙiya kun san cewa zai wuya su ƙyale su, matuƙar idan ba addu'o'i kuke yi ba. Har Allah ya ci gaba da bawa sojojin Nijar ɗin kariya akan maƙiya, domin kusan shi maƙi ba irin ta hanyar da baya shigowa. Yana iya shigowa ta hanyar fuskar kamala irin na al'ummar gari, sannan suna iya shigowa ta hanyar munafukai da mugaye. Suna da hanyoyi daban-daban na dabaru. Kun ga kenan dole sai an ci gaba da yin addu'a domin Allah ya ci gaba da dafa kafaɗun sojojin Nijar su ci gaba da gudanar da aiki na ceton ƙasa da kuma tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar ta Nijar. Amma gaskiya Faransa da za ta gane, kamata a ce a yanzu a halin da ake cikin ta ƙyale ƙasar Nijar su ci gaba da gudanar da walwalansu, tunda 'yan Nijar sun ce ba sa son Faransa, ba sa son mu'amalarsu da Faransa. To wai shin ana dole ne? Su ƙyale su mana. To amma ina, Faransa ganin take in ta ƙyale Nijar fa tabbas ta samu koma baya gagaruma a duniya. Shi yasa zai wuya ƙasar Faransa ta iya ƙyale ƙasar ta Nijar, matuƙar idan ba sojojin da suka yi juyin mulki ba ne suka je suka haɗa kai da ƙasar ta Faransa.